نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا واشغري na Asabar 20 ga watan Ramadan, hijira 1445, 30 ga watan March 2024. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci na wannan makaranta ta College of Education da ke nan jihar Gombe, tare da shugabannin wannan makaranta, wanda ya haɗa da shi kansa provost da mataimakinsa da rijistara da shugabannin department daban-daban waɗanda suka halarci wannan masallaci a wannan rana, da kuma ɗalibai maza da mata. Duka muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci wacce ta ƙunshi sallama da albarka da rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da aka bani mu tattauna a wannan safiya shine magana akan marayu, da yadda za a taimaka wa marayu, da yadda za a tallafa wa marayu, da kuma yadda za a tsara taimakon marayu ɗin, domin dai dama addini ya yi kira da a tallafa wa wanda ya tsinci kansa a cikin maraici. Dama na fara wani rubutu mai suna Maraya da Maraici, wanda bai ɗanɗana rayuwar maraici ba, ba ma zai gane me ake kira maraya ba. Sai idan ka rasa babanka kana ƙarami, kaga duk wani abu da ake so uba ya yi maɗa, kai ba ka da wanda zai yi maka. Ko ka rasa uwa kana ƙarami, kaga duk abin da ake so uwa ta waɗa, kai ba ka da mai yi maka. Ko kuma a ce ma ka rasa su duka biyun, da babanka da babanka ka rasa su kana ƙarami, kaga irin ka ɗanɗana irin raɗaɗi na rashin uba da raɗaɗi na rashin uwa. Kuma idan ba a yi sa'a ka samu masu taimakonka ba, to daga nan rayuwa wani ta shige masa halin ƙaƙani kai. So da haka shi yasa wannan littafi zan karanta mana muƙaddima da ne akan littafin, kuma ina ci gaba da rubuta shi. Insha Allahu zai fito cikin yarurruka daban-daban, wanda zai nuna yadda Musulunci ya ɗauki maraya da maraici, da kuma yadda Alƙur'ani ya magana akan marayu. Yana daga cikin sunayen Allah mai rahama mai jin ƙai, shine mai Ar-Rahmanir Rahim. Sunayen Allah, akwai sunan Allah ana kiran Allah mai rahama mai jin ƙai. Kuma yana da cikin sunayen manzon Allah alaihi salatu wassalam mai rahama mai jin ƙai, bil mu'minina ra'ufur rahim. Kuma Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Masu tausayi da rahama da tautayi da jin kai, to Allah ta'ala yana jin kansu. Ku ji kan, ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai Allah ta'ala na sama da ku ya ji tausayin ku. Arrahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wanda ba shi da tausayi, shi ma ba zai samu mai tausaya masa ba. Man la yarham la yurham. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ana rahmatun muhda, ni rahama ne da aka yi muku kyautatta.
Tausayi da rahama da jin kai shine mafi girman abin da Allah ya fi so daga cikin halayen mutane. Allah ya shigar da wata mata aljanna saboda ta tausaya wa kare. Ta ga kare yana jin kishirwa, ta shiga rijiya ta ɗebo ruwa ta bashi. Fashakarallahu laha faghfara laha. Sai Allah ya mata godiya, kuma Allah ta'ala ya wato yafe mata, ya kuma kai ta aljanna. Sannan Allah ya shigar da wata mata wacce ta nuna rashin tausayi ga kare, a wacce kai ta nuna tausayi ga kare, Allah ya shigar da ita aljanna. Wacce ta nuna rashin tausayi kuma ga mage, ta ɗaure ta ba abinci ba abin sha har ta rasu, wannan mata sai ta nuna rashin tausayi, na haka sai ta tafi wuta. Allah ya shigar da wani mutum aljanna saboda ya ɗauke wani abu da ke kan hanya wanda ke cutar da mutane. Yace ra'aytu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Naga wani mutum a gidan aljanna, abin da ya kawo shi aljanna, yana tafiya sai ya ga wani abu akan hanya, mutane suna tuntuɓe suna cutuwa da shi. Da haka sai ya tsaya ya ce lalle wannan abu ka daɗe kana cutar da jama'a, bari in kawar da kai. Ya sara wannan reshen bishiya ko ya kankare wannan tudu ko ya cire wannan abu da jama'a suke samun cikas, sai Allah ya shigar da shi aljanna saboda ya nuna tausayi, ya nuna jin kai. Allah ta'ala ya wato gaya mana matsayin marayu da maraici a gurare 24 a cikin Alkur'ani, wanda ke nuna mahimmancin maraya da maraici. Sunayen maraya ya fito a gurare 24 a cikin Alkur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina nuna muku girman haƙƙin mutum biyu, da maraya da mace. Kada mutum ya wulaƙanta maraya, kada mutum ya wulaƙanta mace. Don aƙalla akwai babarka a cikin mata, akwai matarka, akwai ‘yarka, watakila ma har da jikarka. Duk wanda ya ga mace ya girmama ta, domin ‘yar wani ce kana son a girmama ‘yarka, ko babar wani ce kana son kai ma a girmama babarka, ko ‘yar uwar wani ce kana so a girmama ‘yar uwarka, ko ‘yar uwan mahaifin wani ce ko mahaifiyar wani, kai ma kana so a girmama naka. So da haka Annabi alaihi salatu wasallam ce ina kai ƙara game da haƙƙin marayu da kuma haƙƙin mata. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce maraya shine wanda ya rasa babansa tun yana ƙarami, a cikin Majmu'ul Fatawa na 34 shafi na 108. Haka al-Imam Nasafi ya ce maraya shine wanda ya rasa uba tun kafin ya balaga, a cikin tafsirin Nasafi juz'i na 1 shafi na 59. Allaisu cikin manyan tabi'ai yana cewa maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu a lokacin bai balaga ba. Idan mutum ya balaga, ya yi hankali, ya yi ilimi, ya iya sana'a, to ya fita daga cikin maraici. A cikin Tazibul Luga na Harwi juz'i na 5 shafi na 29. Hakanan Dr. Atiya Sakar daga cikin malaman jami'an Azhar yana cewa maraya shine ƙaramin yaro ko yarinya da suka rasa mahaifa suna ƙanana. Ibnu Qudama ya ce maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu a lokacin bai balaga ba, ko da mahaifiyarsa tana nan da rai, domin ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyinsa ba. A cikin Almuguni mujalladi na 14. A haka nan Aljurjani ya ce maraya shine wanda baya tare da mahaifinsa domin ciyar da shi yana wuyan mahaifinsa. A cikin At-Ta'rifat juz'i na 1 shafi na 331. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce da ni da mai kula da maraya muna kusa da juna a cikin aljanna, kamar kusanci tsakanin ɗan yatsan tsakiya da manuniya. Wannan shine manuniya, wannan shine na tsakiya. To ratar da ke tsakaninsu shine ratan makotaka tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna idan kana kula da maraya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin kana so zuciyarka ta yi laushi kuma buƙatar ka ta biya? To ka tausaya wa maraya, ka shafi kansa, ka ciyar da shi daga abincinka. Allah zai tausasa zuciyarka kuma buƙatarka a wajen Allah za ta biya.
Yana daga cikin manyan manufofin addinin Musulunci karewa ɗan adam abubuwa guda biyar: a kare masa, a mutunta masa addininsa, a kare masa rayuwarsa, a kare masa dukiyarsa, a kare masa mutuncinsa, kuma a kare masa wato ainihin wato hankalinsa. Marayu sun kasu kashi-kashi har kashi uku. Wanda ya rasa mahaifa duka guda biyu yana ƙarami shine mafi tsanani a wajen maraici. Ba za ka duba uba ka ga babanka a ciki ba, ba za ka duba uwaye ka ga babarka a ciki ba. Wannan shi ya fi tsanani a maraici. A ce duk taron matan nan ba babarka, duk taron mazan nan ba babanka. In ba Allah ya sa ka samu wani mutum mai tausayi ba, to daga nan sai ka ga mutum ya kasa ilimi, ya kasa ci, ya kasa sha, ya kasa samun ci gaba a rayuwarsa. Don haka ne al'umma sai ta taru ta zame masa uwa, al'umma sai ta taru ta zame masa uba. Wannan mutumin da ya ga an masa wannan halasci, an masa wannan kulawa, an kula da shi yana ƙarami, to shi ma sai kaga ya tashi da tausayi, ya tashi da rahama, ya tashi da jin kai. Shi ma in ya ga wani a cikin maraici, sai kaga yana ƙoƙarin kulawa da shi, domin shi ma ba a bashi ya tozarta yana ƙarami ba. Mai bin sa a maraici shine wanda ya rasa mahaifinsa a yana ƙarami. Abin da yasa aka sa wanda ya rasa mahaifi cikin marayu, saboda shi mahaifi nauyin rayuwa yana kansa. Shi yake kawo abinci, shi yake kawo abin sha, shi yake kawo sutura, shi ne in baka da lafiya zai kai ka asibiti ya biya kuɗin magani, shi ne zai biya ma kuɗin makaranta, shi zai kula da sauran abubuwa da suka shafi rayuwarka. To in babu shi, babu wani mai tausayi a kusa, sai ka ga da ita kanta uwan marayun da shi kansa marayun sun zama abin tausayi gaba ɗaya. Sannan mai maraici na uku shine wanda ya rasa uwa, yana ƙarami ya rasa uwa. To in bai samu wata uwar ta biyu mai tausayi da za ta kula da shi ba, sai ka ga ya tashi kamar yadda Bahaushe yake cewa, mai uwa a gindin murhu ba zai ji tuwansa ba miya ba. Wato Bahaushe ya lura idan babarka tana da rai kuma ita za ta yi girki, to takan zuba maka miya isasshiya. Shi ko maraya, iya miyar da aka zuba masa ta farko, idan bai ririta ta ba, ya zama mai shan miya ne, ya shanye miya, to ba shi da wato shagwaba da kuma sakin fuska da zai tafi gindin murhu ya je ya ce a ƙara mun miya. Shi yasa Bahaushe ya lura da wannan ɗabi'a, sai yake karin magana cewa mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwansa ba miya ba, don sanda duk sanda ya shanye miya sai ya je wajen babarsa sai ta ƙara masa. Ashe kun ga wannan ma ya nuna mana zafin maraici. Kowanne daga cikin iyaye akwai muhimmin aikin da yake gudanarwa wanda in babu shi sai an ga tasgaro a wannan ɓangare. Alƙur'ani mai girma cike yake da magana akan marayu da yadda za a kare haƙoƙinsu ta ɓangare guda uku. Ɓangare na farko, ta ɓangaren rayuwarsu da walwalarsu, rayuwar maraya da walwalarsa. Sannan ɓangare na biyu, ta ɓangaren zamantakewa da su da haƙoƙinsu a cikin al'umma. Ta ɓangare na uku, dukiyarsu da yadda za a yi mu'amala da ita. Wasu lokutan za ka ga mutum ya rasu ya bar kuɗi, ya bar kadara, ya bar dukiya wa 'ya'yansa, amma an samu marasa tausayi, tunda suna ga yaran ƙanana ne, sai su zo su yi sama da
Da wannan dukiyar ta marayu su cinye ta. Wannan ma akwai jan kunne. Allah ta'ala, za mu ji ayar da ya ce wanda yake cin dukiyar maraya ya ci wuta balbal, wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta balbal, saboda a tsoratar da mutane bisa nuna rashin imani da rashin tausayi da mugunta da wasu suke yi wajen cinye haƙoƙin marayu suna ƙanana. Wasu lokutan abin takaici har da kotuna an sha samu a kai ajiyar dukiyar marayu cikin asusun kotuna, amma a samu wasu ma'aikatan kotu marasa tausayi tare da haɗin kan wasu alƙalai marasa tausayi, daga an wawashe wannan dukiya. Rahoto ya yi ta fitowa iri-iri a wasu lokuta da aka sami wawashe dukiyar marayu a cikin inda aka ba da ajiyarta. Saboda wannan masu cin dukiyar marayu, Allah ya gargaɗe su, ya ja kunnensu, ya kuma nuna abin da suka yi din zai iya kai su zuwa ga cikin wutar jahannama.
Daga ciki akwai aya ta 152 a cikin suratu Ali Imran, inda Allah ta'ala, ko suratul An'am, inda Allah ta'ala ce wala taqrabu malal yatimi, kada ku yi kusa da dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai da abin da yafi kyautatawa ga wannan dukiya. In an ganka kusa da dukiyar maraya, to dan ka kare ta ne, ko dan ka kiyaye ta ne, ko dan ka juya ta ne, ko dan ka ƙara ta ne, ko dan ka miƙa ta ga abocinta ne. Amma in ba haka ba, Allah ce kada ku kuskura in ganku a jikin dukiyar maraya, sawa'un filinsa ne, gonarsa ce, gidansa ne, dukiyarsa ce. Allah ya ce kada ku kusanci dukiyar maraya idan ba kyautata ta za ku yi ba. Haka nan a cikin suratul Isra aya ta 34, Allah ta'ala ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Allah ya ce kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da ya kasance mafi kyawu ko mafi kyautatawa ga wannan dukiya, har sai sun isa girma, ku ɗauki dukiyarsu ku ba su, kuma ku cika alkawari, lalle alkawari abin tambaya ne a kai. A cikin suratul Insan aya ta 8, Allah ta'ala ya yabi mutanen da suke ba da dukiyarsu domin tallafa wa marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah ta'ala ce suna ciyar da dukiyarsu bisa suna son dukiyar ga talaka da maraya da kuma ribatacce. A cikin suratul Fajr aya ta 18, Allah ta'ala ce kalla balla tukrimuna al-yatima. Kai, al'amarin ku shine ku kasance kuna girmama maraya ba, ba kwa girmama maraya. Bisa aka ce duk gidan da akwai maraya ana girmama shi, to Allah yana shigar da albarka a cikin wannan gida. Haka na a cikin suratul Balad, Allah ta'ala ce yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Cikin waɗanda Allah yake yaba masu ciyar da dukiyarsu, sai ce da maraya ma'abocin kusanci. Haka na a cikin suratul Duha aya ta 6, wancan suratul Balad aya ta 15, cikin suratul Duha aya ta 6 ya ce alam yajidika yatiman fa'awa, shin Allah bai same ka maraya ba ya tattaro ka, ya wato kiyaye ka, ya yi maka kyakkyawan makoma. Haka dai a suratul Duha aya ta 9, Allah ta'ala ce fa ammal yatima fala taqhar. Shi ko maraya kada ka nuna masa fin ƙarfi, kada ka rinjaye shi, kada ka cutar da shi. Haka a suratul Ma'un aya ta 2, Allah ta'ala ce fa zalika allazi yad'u al-yatim, ara'aita allazi yukazzibu bid-din, fa zalika allazi yad'u al-yatim. Baka ga wanda yake ƙaryata ranar alkiyama ba, to in baka san shi ba, shine wanda zaka ga yana tankaɗe maraya daga kan dukiyarsa yana cinyewa. Waɗannan su ne gurare guda takwas da aka ambaci maraya da kalmar yatim, wato mufrad kenan. Sai wasu gurare kuma da Allah ta'ala ya ambaci maraya da lafazin ma'ana guda biyu, wato marayu biyu. Yace wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma. Mun san a cikin Alqur'ani Allah ba mu wata kissa da aka yi tsakanin Annabi Musa da Khadiru. Annabi Musa ya tashi yana ilmantarwa, sai aka tambaye shi akwai wanda ya fi ka sani? Sai ya ce a'a, bai mai da al'amarin ilimi ga Allah ba. Sai Allah ya sa shi ya tafiya ta neman ilimi tare da Yusha bin Nun. A wannan tafiya suka haɗu da Khadir. Kissa tana da tsawo, amma a ciki abubuwa uku sun faru. Abu na farko shine wato bayan sun haɗu da Khadir ya ce ina da ƙa'ida, a matsayinka na mai neman ilimi akwai ƙa'idodi da zan sa maka, duk abin da ne kaka tambaye ni dalili, kawai kai ta bina. Sai tafiya ta fara. Tafiya ta fara da sun samu jirgi, an ɗauko su a jirgin ruwa. Ana tafiya sai Annabi Musa ga Khadiru ya kama allon cikin jirgin nan ya balle shi. Sai ce haba, ya mutane za su ba mu lift, su ba mu taimako, kuma ka karya musu jirgi? Ya ce ba na ce maka ba abin tambaya ba? Wannan kai abin tambaya ne, amma ce shi ba a masa tambaya, kuma abin da ya kamata a tambaye shi dalili. Suka ci gaba da tafiya, suka tarar da wani yaro, shi.
Shikenan sai Khadiru ya kwantar da yaro, ya sa wuƙa yanka shi. Kaga wannan dole a yi tambaya. Sai haba, ka kashe rai karama tsaftatacciya ba tare da haƙƙi ba, kai ka zo da abun yi. Yace kai ba na gaya maka ba a mun tambaya ba? Ai wannan ko dole a yi tambaya. Aka ci gaba da tafiya, suka shiga wani gari, ba wanda ya marabce su da suka shiga garin, ba wanda ya musu marhaba, ba wanda ya ba su abinci, ba wanda ya ba su masauki, ba wanda ya ba su, ba ma san su ba, san kowa ba. Amma suna zuwa sai Kadiru ya ce kaga katanga ta karkace, mu tashi mai aikin tayar da ita. Suka kama suka kwaba ƙasa suka kama gini. Shi Annabi Musa bai san dalilin yin wannan gini ba. Ka shigo gari ka zama magini kawai, kuma ba tare da an gayyace ka kai gini ba, kuma ba wanda ya marabce ka, ba wanda ya baka ruwan sha, ba wanda ya baka abinci. Sai ya kasa gane hikimar haka. Saboda haka shi da ya shiga aka yi aiki da shi. To sai ya tambaya yake cewa ai ko da ka ga dama da ka ce a biya mu, akalla dai tunda ba a yi mana komai ba a biya mu kuɗin wannan aiki. Yace na gaya maka ba a mun tambaya, to amma wannan shine dalilin rabuwata da kai. Daga nan zaka kama gaban ka, kama gabana. Amma kafin mu rabu, duk abubuwan nan guda uku da suka faru zan gaya maka abin da suka faru. Abu na farko, waɗannan mutane miskinai ne waɗanda suka sako mu a jirginsu. A can gaba akwai wani mai mulki yana tara mutane yana ƙwace musu jirgin ruwa, amma idan ya ga jirgin ruwan yana da illa, ko ya ɗan karce, ko ya ɗan buge, ko ya fashe, ko ya tsage, baya karɓar tsagagge, baya karɓar fashashe. Shi yasa na ɗan fasa shi domin ya tsira daga ƙwacewar da za a yi musu. Akwai hikima a cikin wannan ko babu? Akwai hikima a cikin wannan, saboda ainihin a tseratar da su daga ƙwacewar, wato an irtikabu a kafa dararai, darar ne guda biyu, ko a ɗan karce ne jirgin su ya sha, ko kuma a bar shi lafiyayye a ƙwaci. Kaga irtikabu a kafa dararai. To da ya gaya Annabi Musa tun farko ga dalilin sa zan yi, ba za ma tambaye shi ba, amma kin gaya masa dalili shi yasa ya tambaya. Yace to wannan yaro fa ƙarami da ka kashe shi yana ƙarami, shi kuma laifin me? Yace shi ba laifi yayi ba, kafin ya laifin ne. Shi wannan yaro Allah ya jarabci iyayensa da sansa da ƙaunarsa, su kuma iyayen muminai ne, mutanen arziki ne. Idan ya girma zai zama dalilin halakarsu, za su biye wa yaron ya ta ɗauko magana, ya ta kashe mutane, ya ta ta'addanci, a zuwa tuntuɓi iyayensa su ce to ba da laifi. Kun san wata ran sai a jarabce ka da soyayyar ɗakan garare, kana addu'a, kana sallah, kana ba shawara, kana masa addu'a, amma kullum yana jawo maka rigima, kullum kana gaban police, kullum kana gaban SS, kullum kana gaban jami'an tsaro, saboda ɗanka ya buge wani, ɗanka ya kashe wani, ɗanka ya ji wani rauni. To irin wannan sai kaga ɗan ya zama dalilin halakar ka, saboda an jarabce ka da san abin da ba shi da alheri. Saboda haka ya ce shi yasa tunda Allah ya san abin da zai faru ga ɗan, sai aka ceci iyayen ta hanyar wato abin nan raba su da ɗan. Yace wannan katanga kuma da ka gani, wannan katanga ta marayu ce. Babansu ya musu wata dabara, saboda babu mai amana watakila a garin, sai ya binne musu dukiyar a ƙarƙashin wannan katangar, da nufin in sun girma Allah zai nuna musu inda dukiyarsu take, su zo su ɗebi dukiyarsu. To shine katangar ta yi yunƙurin faɗuwa. Idan katangar ta faɗi, wannan ɓoyuwa da babansu ya musu na dukiya za a ganta. To shine Allah ta'ala ya sanar da ni cewa in zo in gyara wannan katanga kar ta faɗi. Shine kai kuma na gayyato ka, kai kuma ka zo kana tambayan wa zai biya mu. Da ba aikin biya ba ne, aikin biyan lahira ne. Kaga wannan ya nuna wato annabin Allah da shi da Khadiru sun yi aiki domin gyara katangar marayu kada ta faɗi dukiyarsu su shiga halin kakanikayi. To shine Allah yake gaya mana cewa wa ammal jidaru, ita wannan katanga, fa kana li gulamaini, ta kasance mallakar wasu marayu ne guda biyu, yatimaini, wasu mazaje ne guda biyu marayu, fil Madinati, a wannan gari. Wa kana tatahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin su a wannan katanga akwai taska da ɓoyo da babansu ya musu. Wa kana abuhuma salihan, kuma babansu nagartaccen mutum ne. Fa arada rabbuka, sai Allah ya nufin an yabluga ashuddahuma, ya ɓoye musu wannan dukiya har sai sun girma, wa yastakhrija kanzahuma, su zo su ciro dukiyarsu da kansu, rahmatan min rabbika. Wannan jin kai ne da tausayi daga Allah ya bawa wannan dukiya ta marayu kariya. Wa ma fa'altuhu an amri, ba wani ne da kaina ba, sa na aka yi.
Zalika ta'wilu ma lam tasdi alaihi sabra. Wannan shine fassara abin da ka kasa haƙuri a zo ƙarshe. Sai a suratul Baqara aya ta 83, nan ma Allah ta'ala ya ɗaura ma banu Isra'ila dokoki guda 10. Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salah wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Allah ya ce mun riƙe alƙawari akan banu Isra'ila, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah, za ku kyautata wa iyayenku, za ku ba ma'abota kusanci, dangi da ‘yan uwa da abokan arziki haƙoƙinsu, za ku kula da haƙƙin marayu, za ku kula da haƙƙin talakawa, za ku faɗi magana mai kyau ga mutane, za ku tsaye da sallah, za ku bayar da zakka. Amma sai kuka bijire, sai ‘yan kaɗan daga cikinku kuna masu kau da kai. Haka na cikin suratul Baqara aya ta 177, Allah ta'ala yana faɗan wasu dokoki guda 10, laysal birra, har zuwa inda yake cewa wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil was sa'ilin wa fir riqab. Wato ya ba da suka ba suka ba ya ba da dukiya bisa yana son dukiyarsa, amma ya ɗauka ya ba da tallafi ga ma'abota kusanci da marayu da miskinai da matafiyi da guzurinsa ya ƙare da kuma mai roƙo da kuma cikin ‘yan wuyaye. Wani yana cikin bauta, ka bashi kuɗi, ko ana bin sa bashi, ka taimaka masa ya biya bashi. Haka suratul Baqara aya ta 219 ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayanka a cikin dukiyarsu wa za su taimakawa, wa za su tallafawa. Ka ce musu abin da kuka ciyar na alkhairi to ga iyaye, ma'ana ku ciyar da iyayenku, ku ciyar da ma'abota kusanci da ku, ku ciyar da marayu, ku ciyar da talakawa, ku taimakawa matafiyi da guzurinsa ya ƙare. Abin da kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi. Haka a suratul Baqara aya ta 220 yake cewa fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayanka game da marayu, qul islahum lahum khair, kace kyautatawa ta alheri ake nufi ku yi musu, ma'ana ku kyautatawa dukiyarsu, ku kyautatawa rayuwarsu, ku kula da mutuncinsu. Haka nan a cikin suratul Nisa aya ta 2, wa atul yatama amwalahum, Allah ya ce ku danƙawa marayu dukiyoyinsu, kada ku musanya mummuna da kyakkyawa. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku haɗa dukiyarsu da taku ku cinye, ma'ana ku haɗa dukiyarsu a cikin taku har ku cinye tasu. Allah wannan hakika huban huban, ka san hub, abin da ake kira hub wani gingime man zunubi. Allah ya ce wani katon zunubi ne mai girma, ka ɗebe wa maraya dukiyarsa ka zuba a taka ka cinye. Haka na suratul Nisa aya ta 3, in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba idan kuka auri mata marayu, to ga mafita, ku je ku auri wasu matekun daban. Haka nan a cikin suratul Nisa aya ta 6, wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Allah ya ce ku gwada marayu lokacin da suka isa aure, idan kuka nutsu da hankalinsu da shiryarsu, to ku danka musu dukiyarsu da aka baku ajiya. An baka ajiyar dukiyar marayu, kada ka bashi yana yawo sai je lalata ta, amma ka ci gaba da ɗaukar nauyin iliminsa da karatunsa da lafiyarsa da tarbiyyarsa. Idan ka fahimci ya yi hankali, ya yi wayo, zai iya riƙe dukiya, sai ka tara jama'a ka ce to jama'a ku zama shaida, ni ne aka bani riƙon dukiyar babansa yana ƙarami, to alhamdulillah yanzu lokaci yayi da zan danka masa wato ainihin dukiyarsa. Da haka wannan shine ɓangare na bayar da tallafi da bayar da gudunmawa da bayar da tsaro akan dukiyar maraya, kamar yadda wannan aya ta suratul Nisa aya ta 6 ta wato yi bayani. Haka na a cikin suratul Nisa aya ta 8, wa iza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ta'ala ce idan an zo rabon dukiya ta gado, sai a cikin waɗanda suka halarci gurin akwai marayu ko ma abota kusanci ko talakawa, Allah ce ku ɗan tsakura musu saboda maganin ganin ido, idonsu da yake kallo, Allah ce ku ɗan tsakura musu saboda ladan ganin ido. Haka cikin suratul Nisa aya ta 10, Allah ya ja kunne ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, masu cin dukiyar marayu da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, Suna cin wuta ne a cikunansu kuma za su shiga sa'ira. Haka a Suratul Nisa aya ta 36, Allah ta'ala ya ba da dokoki guda 10: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ku bauta wa Allah, ka ku haɗa shi da abokin tarayya, ku kyautata ma iyayenku, kuma ku kyautata ma abota kusanci, danginku da ƴan uwanka da danginka suna da haƙƙi. Idan Allah ya maka arziki ka kyautata musu, da kuma marayu su ma suna da haƙƙi a dukiyarka, da talakawa, da kuma wato maƙocinka ɗan uwanka, da maƙocinka wanda ba ɗan uwanka ba, da kuma wato matarka da take kusa da kai, da kuma wanda matafiyi ne guzurinsa ya ƙare, da kuma bayinku da masu muku hidima, su ma ku kyautata musu. Allah baya son mutum mai takama, mai aikata alfahari. A cikin Suratul Nisa aya ta 137, Allah ta'ala ce: wa yastaftunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhunna. Anan matsala ce ta sauka, wani za a bashi riƙon mareniya tana ƙarama, kuma babanta ya bar mata biliyan 10. To sai mutum ya fara tunanin yanzu idan ta girma ta wayo, ka ɗauki biliyan 10 ta ka bata, za ta tafi da shi gidan mijinta, wanda ya aure ta shi zai da shi za a mori wannan kuɗin. To sai mutum ya fara mata kamfen cewa fa ko marikin nata za ta aura. Yana wannan kamfen ɗin ne domin yana tunanin wannan dukiya nata shi ma ya shigo ciki. To Allah ya ce kakkai wannan tunanin. Sannan wani kuma za a ba shi riƙon mareniya, ba ta da kokobo, ba ta da kokobo, tana cikin wahala da talauci. Sai ka ga mutum kuma yana ta ƙoƙarin yadda zai nemi inda zai jefa ta. Wancan ana son a riƙe ta ba don Allah ba, sai don dukiyar da mahaifinta ya bar mata. Wannan kuma ana kyamar riƙe ta ba don gobe ba, sai don an ga cewa baƙan mareniya ce. Kasa akwai baƙan mareniya, akwai farar mareniya, akwai baƙin maraya, akwai farin maraya. Ba farin fata da baƙan fata ba, a maraya mai kuɗi, babansa ya bar masa dukiya, shine farin maraya. Sai ga hakokawa ake akan majirgi. Baƙin maraya wanda babansa ya mutu ba kuɗi, ana ma bin baban nasa bashi ya rasu, sai ga kowa yana gudu, saboda ya san wahala ce tsagwaranta, sai dai ka yi don Allah, don ka samu lada a gurin Allah. Saboda haka sai Allah ya ja kunnen masu son su riƙe marayu don su cinye kuɗinsu, da kuma waɗanda suke gudun marayu saboda ba su da abin hannu. To Allah ta'ala ya ja kunnen su gaba ɗaya cewa duk abin da mutum zai yi, tsaya yayi saboda Allah da kuma idan Allah, domin Allah shi zai baka ladan abin da ka yi na kula da marayu da taimaka musu da ɗaukar nauyinsu da kuma tallafa musu. To haka nan a cikin Suratul Nisa aya ta 8 Allah ya faɗi wannan. A cikin Suratul Nisa aya ta 10 da Suratul Nisa aya ta 36 da Suratul Nisa aya ta 137 da kuma Suratul Anfal aya ta 41, nan ma Allah ya faɗi yadda za a raba ganima. Yace: wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizul qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Allah ta'ala ce in kun samu ganima, to kuna da huɗu bisa biyar. To ɗayan kuma ɗaya bisa biyar ɗin, Allah ta'ala ya ce haƙƙi ne na Allah da manzansa da ma'abota kusanci da kuma marayu da talakawa da matafiyi da guzuri ya ƙare masa a hanya, shi ma ku tallafa masa. Irin wanda za ka ji mutum ya ce wallahi ya sauka a tasha an ƙwace jakarsa, ko kuma ya sauka a tasha ba shi da yadda zai isa gida, yana neman tallafi. To Allah ya ce ku tallafa masa. Haka nan a cikin Suratul Hashr aya ta 7, Allah yana magana akan fai'u, ya ce: ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil. Abinda Allah ta'ala wato ya sanya na ganima ga manzansa, wato aka samu wannan ganima ta fai'u, to Allah ta'ala ya ce a wannan haƙƙin Allah ne da manzansa da ma'abota kusanci da marayu da talakawa da kuma matafiyi da guziri yanke masa. In kuka lura, ko da yaushe Allah yana magana akan guziri yanke wa mutum a lokacin tafiya, to ya zama abin tausayi. Kulawar da ake so a ba maraya shine A kula da tarbiyyar addininsa. Sannan na biyu, a kula masa da dukiyarsa. Sannan na uku, a kula masa da rayuwarsa. Abu na huɗu, a kula masa da hankalinsa, a yi masa tarbiyyar da kai ya tashi yana shan ƙwaya ko wani abu na damuwa ya shige shi ya fara shaye-shaye. Sannan a kare masa mutuncinsa. Kasancewar maraya ba shi da gata sai Allah, sai shari'a ta zama gatansa wajen kulawa da shi da haƙoƙinsa na rayuwa da walwala. An tanadi lada mai yawa ga duk wanda ya kula da haƙƙin marayu, kuma an tanadi azaba mai tsanani ga dukkan wanda ya taɓa haƙƙin marayu ta kowace fuska. Akwai abubuwa da suka shafi topic a wannan. Na farko, falalar kula da marayu. Mun ji a Alƙur'ani, mun ji a hadisi, mun ji daga bakin manyan shehunan musulunci. Abu na biyu, haƙoƙin maraya na haihuwa. Wasu lokutan za ka ga mutum ya bar matarsa da ciki ya rasu. Ci gaba da ɗaukar nauyinta ta haihu idan bai bar kuɗi ba yana kan al'ummar musulmi. Domin wata in ta san mijinta ya rasu ya bata da ciki, kuma ta san cewa za ta wahala wajen kula da cikin, kuma ba wanda zai tallafa mata, sai kaga ta je ta zubar da cikin. To bai halatta a zubar da maraya ba, bai halatta a zubar da cikin maraya har a cikin al'umma a ce an rasa wanda zai ɗauki nauyin mace da aka bari da ciki har ta yi tunanin zubar da cikin. To wannan abin musulunci bai amince da shi ba. Sannan akwai haƙoƙin marayu na haihuwa. In an tashi a ba marayu kulawa ta haihuwa, ma'ana in an zo a kula da maraya, a taimaka wa mahaifiyarsa ta yi masa kyakkyawar haihuwa cikin lafiya, cikin wato kyakkyawan kulawa. Sannan yana daga cikin haƙƙin maraya ma, domin uba mafi yawa shi yake fara mutuwa. To kai tunani tun za ka yi aure, tun kafin ka yi aure, ka zaɓa wa marayanka uwa da ko ka mutu za ta tsaya ta kula da shi. Idan ka sa son zuciya a lokacin aure, baka yi zurfin tunani ka yi hangen nesa ba, to za ka auri matar da idan ka bata da 'ya'ya ba za ta tsaya ta kula da su ba, za ta yi watsi da su ta shiga lamarinta. To cikin tunanin da ake so ka yi a irin matar da za ka aura, shin wannan ma da alamar tausayi ku a tare da ita? Inda za a bar mata 'ya'ya a rasu a ba su, za ta tsaya ku ta kula da su, za ta ba su haƙƙin da ya kamata na kulawa? To wannan shi ma na ciki. Haka nan kula da lafiyar maraya, ciyar da maraya tun yana jariri, maraya mai gata da maraya mara gata, maraicin uwa da uba, maraicin uba, maraicin uwa, haramcin zubar da cikin maraya, haƙƙin maraya a cikin sadaka da waƙafi, cewa abin da Allah ya baka na dukiya ya kamata ka ware wani abu ko da albashinka ne, ka ce ina da ɗigo ɗaya ko ɗigo biyu, ka dai ɗan ɗiga wani abu, ko ka ɗan ba da wani fasinta ko da lamba 2 ce ko 5 a cikin albashinka, ka ce kaso 1 cikin 100 ko kaso 2 cikin 100 na ware shi domin in dinga kaiwa gidan marayu ana kula da su. Kuma alhamdulillahi wannan makaranta ta FCE tana cikin gurin da muke alfahari da ita, domin tun da aka buɗe gidan marayu a wannan makaranta yana cikin gurin da aka fi samun tallafi a gidan marayu. Duk wata akwai tallafi da ake samu. Dr. Muhammad Law ya gaya mun kuɗi ne masu yawa fa. Ko? Kuɗi ne masu yawa waɗanda wasu a nan makarantar suka yi alkawari a cikin albashinsu za su dinga ware wani tallafi ana kula da marayu. Albishir ɗin da zan muku, mun ɗebi marayun nan tun suna ƙanana, a nan suka yi primary, a nan suka yi secondary school, yanzu har sun tafi jami'a. Har sun tafi jami'a, daga ciki akwai waɗanda ma suna Khadija University suna karatun lab science. Kun ga wannan ci gaba ne. An ɗauki ya maraya da iliminsa, da cinsa, da suturarsa, da maganinsa, da walwalarsa, da jin daɗinsa, har ya zama mutum. Kuma ba za mu wato abin da ba za mu sake su ba har sai lokacin da muka ga sun gama karatu, sun samu aiki, rayuwarsu ta tsaya. Ko bayan an gama da wannan kasan, an sake ɗebo wasu ƙanana, su ma kuma an zuba su a gidan marayu. Duk wanda ya je gidan marayun nan, kaga cewa duk yaran nan da suke gabana wani babarsa ta mutu, duk yaran nan da suke gabana wani mahaifinsa ya rasu, duk yaran nan da suke gabana wani ba uwa ba uba. Wasu ma irin yaƙi ne ya tarwatsa garinsu, irin yaƙuƙuwa da ake yi ya tarwatsa gari, mutum bai ga babansa bai ga babarsa ba, wani ɓata yake a tsince shi akan hanya, wani ga iyayen wato ainihin wato sun rasu, ga dangi sun kasa kula da yaro. Irin waɗannan su ne aka tara ake ƙoƙarin yi musu gata su tashi cikin Gata, su tashi da ilimi, su tashi da tsafta, su tashi da lafiya, su tashi da ilimi, su samu sana'a da aikin yi. Waɗannan ranar da Allah ya mai da su wani abu, za su san cewa al'umma ba ta yi watsi da su ba. Yanzu wani ya tashi ya zama maraya har ya zama doctor, ya zo nan FCE ya samu aiki, wataƙila ma ya zama shine provost, next provost na can shekaru. Sai aka ce masa wannan makarantar FCE tana cikin makarantar da take ba da tallafi a lokacin da kuke marayu ake kula da ku. Yanzu Allah wannan ba zai zama mai tausayi ba, ba zai zama mai jin kai ba. Wataƙila ma ya ce to shi rabin albashinsa ma a dinga saka a wannan sabga ta marayu. Ya ce rabin albashinsa a dinga saka a sabgar marayu, domin shi ya ga amfanin haka a kan kansa, ya ga tasirin haka a rayuwarsa, cewa da ba don wasu sun haƙura da jin daɗinsu na dukiya sun ɗauka sun bayar ba, da bai zama abin da ya zama ba. Ashe kaga al'umma tallafa wa juna ne, wani ya tashi wani, wani ya taimaki wani, wani ya ɗaga wani, wani kuma ya cicciɓa wani. Da haka al'umma take samun nasara a rayuwarta. Zaka akwai haƙƙin reno na maraya, akwai haƙƙin gado na maraya, kai har abin da ya shafi aƙiƙa na ragon sunan maraya, akwai yi wa maraya kaciya ma, ya ake wa maraya kaciya? Domin wani aka bashi rikon maraya sai tausayin marayan ya sa ya kasa yi masa wasu abubuwan da ya kamata. Saboda an ce wani kai wa maraya haka, ko kaɗan tsungure shi, ko kaɗan rankwashe shi, ko kaɗan mintsine shi, ko kaɗan hankaɗa shi, ko kai masa barazana, ladanka ya ragu. Ko ba haka ba ne? Yadda kake ma 'ya'yanka faɗa, kake ma 'ya'yanka tarbiyya, haka ya kamata shi ma kai masa. Ba a son ka doki maraya dukan mugunta, ko ba a so kai sakaci kai wa maraya riƙon me, riƙon rashin kulawa, kai masa gatan da zai zama shagwababbe. Dan wasu an ba su riƙon maraya sai ga maraya ya tashi shagwababbe. Sai a ce maraya ne fa, wato shi maraya ba dama a yi masa faɗa, ba dama a tsungune shi, ba dama a kora shi makaranta, in ya kuskure ba za a ladabtar da shi ba. To wannan gaskiya ba gata suke wa marayan ba, lalata rayuwar marayan suke yi. Shi yasa wasu zaka ga ba su cancanci su riƙe maraya ba, domin riƙon da suke wa maraya riƙo ne da ba na tarbiyya ba, ba na kulawa ba. Wataƙila saboda tsoron ayoyin da suka yi magana akan azabtar da maraya, ga irin azabar da za a wa mutum, to su ɗauka a layin tarbiyya ma ba a haka. A tarbiyya ita daban take. Akwai duka na mugunta, akwai kuma na ladabi. Akwai na ladabi ko? Akwai faɗa na mugunta, akwai faɗa na ladabi. To za ka duk abin da za ka wa maraya don ya ladabtu, don ya gyaru, don ya shiryu, don ya bi tafarki, to wannan ba a ƙirga shi a cikin mugunta. Amma saboda kaga babansa baya nan kai ta rankwashinsa, ko kaga babarsa ba ta nan kai ta dukansa, to wannan shine dukan mugunta wanda shari'a bata yarda da mugu ba ko bata goyi bayan mugunta ba. To haka nan akwai haƙƙin shayarwa ga maraya da wa yake da haƙƙin kula da maraya daga dangin uwa zuwa dangin uba. Wasu lokutan idan mutum ya rasu sai ka ga jayayya ta ɓarke tsakanin dangin uwarsa da dangin ubansa akan wa zai riƙe marayu. To mafi yawa kuma dangin uwa sun fi nuna tausayi ga maraya. Shi yasa aka fi so in dai ba wata matsala ba a ba wa dangin uwa, su kuma dangin uba su ci gaba da kulawa. Dangin uwa na riƙewa, dangin uba na kulawa. Kaga kowa kenan ya an fitar masa da nasa haƙƙi. Sannan idan an fitar da zakka, ya kamata a zakka a dinga kulawa da haƙƙin marayu a ciki. Shin za a iya rancen kuɗin maraya ko kuma za a iya juya kuɗin maraya? An baka ajiyar kuɗin maraya, za ka iya ranta? Ko kuma an baka kuɗin maraya, za ka iya juyawa? Allah ya faɗi ƙa'idodi na juya dukiyar maraya. Ko kuma aka ba mu mawadaci kuɗin maraya, wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Akwai maganar wasa da farin ciki ga marayu, yi ma maraya wasa da sa masa farin ciki har ya san cewa lalle ka zame masa uba na riko, wanda kuma daidai yake da uba na haihuwa a wasu lokutan. Daidaita tsakanin marayu da ma shi kansa hukuncin auren mareniya. Shi yasa mutum ya zo yana ga kamar wata arha arha ce, sai ya zo ce mana yana son wata mareniyar. Muka fara zana masa sai ce sai na dawo. Ya ɗauka kawai tun da an ce mareniya ce kawai zai zo ya kwasa ya yi gaba. Idan a nuna masa to wannan fa da kake gani, ni ma babanta fa yana da yawa, babata tana da yawa, gatanta yana da yawa. Ba kawai za ka zo ka kwasa ka je kai ta dukanta ko kai ta wulaƙanta ta ko ka koro ta ba ko kai a'a, sai kana da imani da tausayi da rahama a zuciyarka sannan za mu baka auren mareniya. In baka da wannan, baka da kulawa, baka san darajar aure da riƙon aure ba, ba za mu ɗauki mareniya mu baka ba dan ka je ka yi mata abin da bai kamata ba. Kare maraya daga dukkan wata barazana da kuma.
Wa marayu haƙƙinsu. Wasu lokutan sai an haɗa da lauyoyi, sai an haɗa da ƙungiyar lauyoyi da alƙalai jajirtattu ake iya ƙwato wa marayu haƙƙinsu. Wasu lokutan sai kaga an samu ƙanin uba ko wan uba ko ɗan uwan uba ko manyan 'ya'ya sai su danne ma ƙannensu haƙƙinsu na maraici, ko kuma dangin uba ko abokai sai su danne ma wato 'ya'ya ƙanana haƙƙinsu a hana su, kuma ba dama su yi magana. Za a wacce ta gaya mun ta ce tun da mijinta ya rasu wajen shekara 20 har yanzu an ƙi a raba gado, an ƙi a bata. In ce magana sai a ce kin fiye gaggawa, ta ki ba shekara 20. Kuma ta iya shi wanda aka ba dukiyar ba wani rubutu aka yi cikakke ba, ba wani shaidu aka sa cikakkiya ba, ba a ma san dukiyar ina take ba. In ya rasu shi ma 'ya'yansa su ce kuma su ma na babansu ne. So da kan an baka dukiyar maraya, a yi takarda da lauya, a zo da lauya: ni wane an bani ajiyar fili ko gida ko gona ko tsabar kuɗi na marayu. Wani guri da aka taɓa sani a kwamitin rabon gado na marayu, sai na ce a buɗe musu akawun duk gabaki ɗaya marayu, a je a buɗe musu akawun. Kowa ka za ka buɗe masa akawun, duk abin da ya fito da an raba sai ce kowa a saka masa akawun ɗinsa. Kuma akawun ɗin da baka da iko ka ɗiba, sai dai ka shigar. Shigarwa kawai ake yi, ba cek, babu ATM card, ko turawa ake yi. Ba inda za ka fito da kuɗin sai lokacin da yaron ya girma, ko kuma aka ga wata maslaha ta cewa a saka kuɗin a wani shaya bayan an gama raba. To da an raba sai ce ko a jefa nasa a cikin akawun ɗinsa. Wani ce a ba ni riƙe musu, ce a yanzu ba a riƙe kuɗi, in ka riƙe a gidanka wani ya ƙwace ma. Amma suna akawun ya fi safe, da sunansa aka buɗe akawun ɗinsa da komai nasa, to da kuɗinsa ne. Gaba sai a zo kuma a ƙara tsari, ya an tara masa kuɗi, domin barin kuɗin akawun ba tare da an siyo wani abu ba, wataƙila darajar su ta dinga raguwa. So da sai a zo a yi tunani, fili za a sai masa, gida za a sai masa, gona za a sai masa, wata shaya za a sai masa a kamfani a dinga juyawa don kuɗin ya yi albarka. Lokacin da zai girma, ta yi wa mahaifinsa miliyan 1 ban masa, amma kafin shekara 10 sai ka ga ya zama miliyan 100 in ana juyawa. To da yanzu amma mutum ya ce shi a bashi dukiya a hannunsa ya zaba a nasa akawun ɗin. To in ya rasu, fito da kuɗin daga cikin akawun ɗinsa zai wahala. Saboda bai tantance ba, ba a wani rubutu. Mutane suna ga kamar aminci kawai da yarda ya isa, babu wannan. Yanzu komai akan ka'ida ake yin sa. A yi rubutu, a sa hannu, a kuma san inda za a aje dukiyar. Sun aka daga wannan misalai da na bayar, akwai a cikin wannan littafi da nake shirin gabatarwa, akwai tarihin wasu marayu guda 21 da suka shahara a duniya, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suka ba da tarihin rayuwarsu ta maraici, kuma a ƙarshe Allah ya bunƙasa rayuwarsu suka zama wani abu. Akwai manyan akwai a yanzu misali Annabi alaihi salatu wassalam, ai maraya ita su alam yajidka yatiman fa'awa. Mahaifinsa ya rasu kafin a haife shi, mahaifinsa ta rasu bayan an haife shi da wata da shekara 6. Kaga ya tashi maraya. To akwai cikin sahabbai akwai waɗanda suka tashi da maraici, marayu suka taso. A cikin manyan malamai akwai irin su al-Imam Shafi'i, akwai al-Imam Bukhari, akwai Ibn Hajar Asqalani, akwai al-Imam Suyuti. Waɗannan shahararrun malamai ne, gogaggu, ƙwararru, amma rayuwarsu duk a maraici suka taso, iyayensu mata ne suka ba su tarbiyya. Akwai manyan attajirai na wannan zamanin irin su Rajihi, wanda ya taɓa bayar da 17 biliyan dollar, 17 biliyan dollar iware ya ce a rabawa marayu da marasa ƙarfi a duniya. Yana cikin attajiran ƙasar Saudiya. 17 biliyan fa na dola, ba na naira ba. Rajihi, akwai banki ma, bankin Rajihi. Kai ga Saudiya za ka ta ganin kamfaninnuka da sunan Rajihi. Akwai irin su wasu kangararru irin Hitler. An kawo Hitler, shi ma maraya ne, amma da bai samu kulawa ba ya zo ta kashe mutane. Cikin marayun nan akwai Nelson Mandela, wanda ya jagoranci kwato haƙƙin baƙaƙen fata a Afirka ta Kudu, shi ma maraya ya tashi, wanda ya ƙara wajen 17 years a cikin kurkuku. Akwai ire-irensu da yawa suna nan a ƙasashen musulmi, a ƙasashen da ba na musulmi, wanda suka taso maraya kuma suka faɗa a littafinsu ko a tarihinsu cewa sun gamu da maraici na rashin iyaye, amma kuma Allah cikin ikonsa bai bari sun tozarta ba, sai da suka yi suna a duniya da an faɗe su kowa ya san su.
To da wata ran marayu, ka duba ko a unguwarku ko a garinku ko a ƙasarku ko a yankinku, kai ma kanka za ka iya ba da tarihin wanda ya zama ya taso maraya. Wata rana muguntar da muke wa marayu shi ke mai da su manya. Akwai matar da aka bata riƙon yara, ita ta haifi 'ya'ya biyar, sai aka bata riƙon yara guda biyu, ta haɗa guda bakwai. Malam, matan nan bata san amfanin riƙon maraya ba. 'Ya'yan nan nata biyar, sai ta ware musu abincinsu daban, su waɗannan biyun ta zuba musu nasu daban. In an zo kwanciya, sai ta sa 'ya'yanta inda yake da fanka, inda sauro ba zai cije su ba. Su waɗannan marayu sai ta aje su ko gidan sauro babu, inda sauro zai cije su. In ta tashi yin wanka, sai ta fara wa 'ya'yanta, kafin ta zo kansu ta gaji, sai ta ɗan mummulka musu ruwa. In za a yi ɗinki, sai ta fara yi wa 'ya'yanta, ɗan guntun yadin da ya rage sai a waɗannan marayu. Makaranta aka tashi aka zaɓa musu makaranta mai tsada, ta sa babansu ya saka su nata a ciki. Wannan marayun kuma sai ta sa aka kai su makarantu public, makarantu marasa daraja. Malam, duk ta yi ta yin abubuwa wai nata dai. Malam, da Allah ya tashi, yaran nan da suka tashi, ashe wannan mugunta da take musu sai ya ƙara musu kuma ƙarfi da ƙwazo da himma da rashin shagwaba da tashi ka nemi na kanka. Yara suka dage, malam, suka dage, suka dage. Allah kuma sai karkato da albarka zuwa gare su su biyu. Waɗancan nata da yake 'yan gata ne, ba ma sa tsaya su karatun, ba su dage ba. Su ko da suka san ba su da gata sai Allah, sai suka dage. In an musu, an ba su homework, su zo su ta yi. In ana karatu, su tsaya su fahimta, su kwana suna nazari, tunda ma sauro ya hana su bacci. Waɗancan suna gidan sauro, su ba cikakken ƙoshi suke ba, rashin ƙoshin sai ya sa ƙwaƙwalwarsu tana aiki. Wannan ku an cika musu, sun ƙoshi, sun yi hamma, sun kwanta, an lulluɓe su. Malam, wannan biyun suka yi karatu mai kyau, suka samu aiki mai kyau, suka samu rayuwa mai kyau fiye da waɗannan 'ya'yan nata guda biyar. Domin kuke zaton za su yi mata sarama? Ita da kanta sai ta fara kuma gane cewa ta tafka kuskure. Waɗanda ta wa mugunta, Allah ya karɓe su, ya mai da su wani abu. Waɗanda ta yi magata ba su kai darajar waɗancan ba. Kuma yanzu an wayi gari mijin nata ita ma ya rasu, ita ma 'ya'yan nata sun zama marayu, ita ma tana buƙatar tallafi. Sai zama waɗancan biyun su suka yi arziki, suka ɗauki nauyinta da ita da 'ya'yan nata. Idan suka zo kawo mata abu, har sai da suka gina mata gida, suka sai mata mota. In ta kalle su sai ta sunkuyi da kai tana hawaye, su ce, "Ba mama, ba mama, kake ji komai, ba wani abu, wallahi ba wani abu, kake ji komai, kake ba wani abu." Sun san kukan da take yi na muguntar da ta yi musu ne Allah ya tsallakar da su. Ba wai kukan an kyautata mata ba ne, a'a, sakacin da ta yi. To wannan darasi ne, darasi ne. Ku mata kuna jiyo ni, darasi ne. Wani Allah ya kaddara rabuwa da matarsa, ya ɗauki ya ya baki, ko ya ɗauki ɗa ya baki. Wani Allah ya kaddara matarsa ta rasu, yana da ‘ya'ya, ya auro ki, sai ki zo ki ce ai ‘ya'yan kishiya ne, ki tai musu azaba, ki tai musu mugunta. Ko a cikin danginki, ko yake ko kanwarki ko ƴar uwarki ta rasu, a baki riƙon maraya, ki ta azabtar da shi. To waɗannan ake azabtar wannan, wataran su Allah yake mai da su wani abu. Wanda haka mugunta da zaki, watakila ke zaki gina ramin mugunta, kuma ke zaki faɗa. So da haka matan da suka yi fice wajen riƙe marayu da kula da marayu da yi musu abin nan, su ƴaƴansu sun fi albarka, saboda kina kula da na wani, ke ma sai Allah kula da naki. Kina kiyaye na wani, sai Allah ya kiyaye naki. Amma kina mugunta, ki lalata rayuwar na wani, to sai ki ga muguntan nan ta dawo kanki, domin ramin mugunta ka gina shi gajere, domin wata rana kai zaka faɗa ciki. Saboda haka a taƙaice, muna godiya ga wannan makaranta, kamar yadda na faɗa, wacce take tallafawa gidan da namu na marayu. Alhamdulillah, wannan gida namu na marayu da muka kafa a Gombe kusan shekaru 20 da suka wuce. Kuma dalilin kafa wannan gida, mun zo tafsiri ne a Suratun Nisa, sai kawai aka yi ta magana marayu. Sai nake gaya wasu Dr. Muhammad Lawan da su Alhaji Abubakar Mai Gari da su Dr. Baba Kulo, Allah ya ji kansa, da sauran 'yan kwamiti, na ce to gashi fa mun gamu da aya ta marayu, ya kamata su Malam Umar Mai Manja mu fara wani asusu na tallafa marayu. Ba mu ma zo da tunanin za mu iya gidan marayu ba, ko abin da muka ce mu tallafa wa marayu. So aka dan tara wani abu, sai ake bawa Alhaji Abubakar Mai Gari, lokacin yana so ya duka a Aba, yanzu ma har yanzu ma yana jin yana zuwa Aba yana so ya duka.
Sai a tafi da wannan kuɗi, sai a je a yi kasuwanci, sai a kawo, sai a ce mana an samu ribar kaza. In mun zo ƙarshen tafsir, sai a sai kayan abinci, sai a fara ɗan tallafawa marayun da suke kusa da masallaci. Ana nan, ana nan, sai wannan jari ya dinga burin ƙasa. Sai na ce, to abin da za mu yanzu, mu ma gina gidan marayu, ai za ma mu iya kula da gidan marayu. Har nake ce musu, da lokacin an tara kuɗin gaba ɗaya sai a kashe su gaba ɗaya. Sai na ce, a'a, to ai ba tsari. Kamata yayi idan mun tara 100,000, to ya zama abin da za mu kashe a ciki 50%, mu aje 50% a ci gaba da juyawa, domin shine zai sa kwamitin ya ci gaba da aiki. To ana wannan, ana wannan, sai Alhaji Ibrahim, ina jin ko wani mai sai da yadiddika, mai sai da labule, shi ya fara ba mu fili a can wata hanya ta bypass ɗin nan. To daga nan kuma sai aka samu wani shi ma, wani yayi kwamishina, ya ba mu filaye a Tumfure. Sai aka ce to a fara zuwa na Tumfuren nan, a je a fara aiki a can. Aka je, gwanin ban sha'awa, aka fara yin aiki, aka yi hostel guda ɗaya, aka kuma ɗauki marayu, ina jin sun kai 30 lokacin, ko sun kai 30, takwas ma kai, ƙwaya takwas aka fara ɗauka. Na ce a ɗebi kaɗan, saboda kaka ɗebi abu kana ragewa, ƙara ga kana ƙarawa. Mu ɗebo da yawa mu kasa kula da su, ƙara mu ɗebo kaɗan, in mun ga mun iya sai mu ƙara. To ana nan, ana nan, aka sake gina hostel, aka kuma samar da makaranta. Yanzu dai wannan guri, duk wanda yake zuwa gidan marayu zai ga gurin ya ci gaba sosai. A cikin wannan guri akwai hostel na maza, akwai hostel na mata, sannan akwai makaranta. Makarantar ma har muna da School of Health Technology a gurin, sannan kuma har ana da clinic a gurin, ana da masallacin Juma'a a gurin, ana da ɓangaren ICT wanda NITDA suka yi mana na kwamfuta, ana da ɓangaren wato lab na bincike da sauran ɓangarori, da kuma gurin koyon sana'a, duk a cikin gidan marayun nan. Kaga wannan kuma duka mu ɗin ne dai al'umma muka taru muke yi. Kuma na abin farin ciki, wasu lokutan zaka ga hatta abokan zaman mu Kiristoci sukan kawo tallafin abinci a wannan guri, sukan kawo abinci a tallafawa waɗannan marayu. Wasu lokutan zaka ga wani zai ce a canza musu gadaje, a canza musu gadaje, a canza musu barguna, a kawo musu maganin sauro. Wani ma ya ce ya ɗauke albashin ma'aikatan gidan gaba ɗaya, ko Alhaji Balatinka ya ce ya ɗauke albashin ma'aikatan gaba ɗaya. Wani tun da aka fara aka ce a dinga sa 1,000, muka ce da za a samu mutum 1,000 kawai su dinga ba da 1,000 duk wata, za mu dinga tara miliyan 1, zai ishe mu gudanar da wasu abubuwa. To wani sai ya ce shi zai dinga ba da 30,000. Tun da aka fara shekarun nan, ban san ko yanzu ya yanke ba, amma dai duk wata yana ba da dubu, mai gidan man nan har yanzu yana ba da 30,000, baya fashi duk watan Allah. Lokacin Ɗan Kwambo kuma ya ce idan harka asibiti ta tashi a kai su gidan asibitin gwamnati. Ban san har yanzu wannan yarjejeniya tana nan ba. Har yanzu tana nan ko? Ana kai su asibitin gidan gwamnati. Ya ce yadda mu gwamnoni da ma'aikatan gwamnati ake duba su a Government House, su ma marayu nan a dinga kawo su Government House ana duba su. Akwai likitocin da suka ba da lokacinsu cewa duk abin da ya taso na harkar lafiya ga lambar wayarsu. Fa a rubuta lambar waya a lokacin cewa wannan likitan ya ce shi masanin harkar kaza ne, idan kaza ta taso a kira wayarsa. Akwai masu gyaran wuta, akwai masu aikin plumber, akwai masu aikin electrician, akwai masu aikin wiring, akwai masu roofing, akwai masu kaza. Kowa ya ba da kansa cewa in harka ta taso irin tasa a gidan marayu a gayyace shi. Wasu lokutan sai ka ga wani ya ɗebi abinci, an masa abinci mai kyau irin wanda zai ci a gidansa, sai ce zai je ya buɗe baki tare da marayu. Sai ka gan shi a tsakiyar marayu. Wani kuma ya ce duk kayan sallah, kamar yanzu wani ya aiko da ɗinki na mutum 100, a ɗi musu ɗinkin sallah, sannan kuma da kuɗin ɗinkin ma da za a yi musu su na mutum 100 da za a wa marayu ranar sallah. Wani kaji ya ce a je a gwada kafafuwansu gaba ɗaya a yi musu takalma. Wani ya ce a je a wa matan hijab, a wa mazan hula. Wani kaga ya ɗauki buhu-buhu na shinkafa ya ce aje aje a dinga ciyar da su. Duk waɗannan masu yin haka suna ganin buɗe a rayuwarsu, domin duk mai tallafawa na ƙasa, Allah zai buɗe masa a sama. Duk mai tausayin ƙarami, Allah zai tausaya masa. Ya ce wanda baya tausayin ƙananan mu, baya girmama manyan mu, ba mu ba shi. Man lam yarham sagirana wa ya'rif qadara kabirana falaysa minna. Saboda haka wannan kira ne da faɗakarwa ga cewa waɗanda duk Allah ya hore musu dama ko iko su dinga tallafawa na ƙasa Da haka Allah yake saukar da jin kai, yake kawo sassauci, yake kawo rahama, yake saukar da jin kai a tsakanin jama'a. Arrahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Muna fata abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Muna godiya ga wannan makaranta da shugabanci da shugabanninta da suke ba mu haɗin kai domin cin nasara a wannan gagarumin aiki da muke fata ko bayan mu wasu su ɗora su ci gaba, domin ba za a daina maraici ba, ba za a daina zawarci ba. Zawarci da maraici mutuwar uba ne. Duk wanda ya mutu matansa sun zama zawarawa, 'ya'yansa sun zama marayu. Ba kowa ne yau 'ya'yansa shiri kafin ya rasu ba, wani ma wajen nema musu abinci yake rasuwa. To idan al'ummar musulmi ba mu taru mun riƙe irin waɗannan yaran ba, wasu sai su kangare. Su ne za ka ga an yi amfani da su, ana suna bara akan titi, suna yawo akan titi, suna ɗaukan makamai. Wasu yaran ma in muka samo su suna gararan ba, in ka tambaye sai ka ga ba uwa ba uba ne, ba kuma mai kulawa. Sai yaro ya tafi rayuwar titi, rayuwar ƙarƙashin gada, rayuwar kwana a ƙarƙashin tebur. Shikenan daga nan rayuwa ta watse, sai ya tashi da rashin tausayi da rashin imani. Da wani ɗan ta'adda ya zo ya ce masa in makami mu tafi ta'addanci, sai ya bi shi ko ya biye masa. Saboda haka mu tashi, harkar security ne kula da maraya, harkar zaman lafiya ne kula da maraya, harkar ci gabanmu ne, hatta tsaronmu da zaman lafiyarmu da arzikinmu da lafiyar ƙasarmu Allah zai gyara mana ita idan muna kula da marayu. Kai ba ma wannan ba, ita kanta ya kamata a ce kowace jiha ta ware kwamishina, a ce kwamishinan al'amuran marayu zalla. Wallahi sun cancanci haka. Ko a ce a matakin ƙasa a ce ga wani minista, orphanage minister kawai, orphans minister, ya zama an bashi wannan aikin kawai don kula da maraya. Sun cancanci haka, a ce a ƙasa guda akwai ministan marayu. Ba wai a sa shi ƙarƙashin wata ma'aikata ba, shi marayan kaɗai ƙasar ta wagata ta masa ministansa ko ta masa kwamishinansa ko ta masa daraktansa. Na'am, Bauchi suna da to kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Gwamnan Bauchi ya kyauta da aka yi kwamishina na marayu. Allah sa sauran su ma su sauran an sa shi ƙarƙashin harkar mata da wato wani abin sai ya danna wani, ko an tashi budget din a kasa shigo da kowa. Amma an ce zunzurutun marayu kai kwamishinan su ne, kaga haƙƙin marayu in an ƙwace haƙƙin su kai zaka karɓo, in an danna haƙƙin su kai zaka yi kaza, kai zaka yi budget. Ta nan za a gano yawan marayu ma a jihar, yawan marayun ƙaruwa yake yi ko raguwa yake yi. Sannan kuma wani irin marayu aka fi samu, na mutuwar uba ko na mutuwar uwa ko na mutuwar biyu? Sannan me yake kashe iyayen ma, a wani hali suke barin marayun nasu? Marayu mai dangi, marayu mara dangi, marayu mai arziki, maraya mara arziki, marayun da aka cinye masa kuɗi da wanda ba cinye masa kuɗi ba. Duk wannan aka ce akwai ma'aikatar kula da haƙƙin marayu, wannan abin zai yi sauƙi a cikin jama'a. To da haka ya kamata sauran gwamnoni su koyi da abin da gwamnan Bauchi ya yi na samar da kwamishina na sha'anin marayu. Muna fata Allah ya sa mu dace. Kuma yau ne za a fara, za a shiga daren goman ƙarshe na Ramadana. Daga wannan daren za a fara. Wanda zai shiga itikafi kai ya bari rana ta faɗan masa bai shiga masallaci ba, domin daga wannan daren ake sa ran za a fara samun daren Lailatul Qadari. Ta yawa ma shine, domin yana faɗuwa 21, yana faɗuwa 23, yana faɗuwa 25, yana faɗuwa 27, yana faɗuwa 29. Ba ana nufin kakkai ibada sai a waɗannan dararen ba, ka neme shi ka zage. Dan wata ran introduction, in gobe ne yau kayi introduction kenan, in jibi ne kayi introduction. Saboda haka ba bacci za ka yi ka ce ai ina jin gobe ba ne ko ina jin barin bacci na yau. A'a, ka raya dararen gaba ɗaya. Wataƙila albarkacin tsayuwarka na jiya sai Allah ya sa ka samu yau, ko albarkacin niyyarka ta gobe sai Allah ya sa ka samu dacewa da wannan. To Allah ya ba mu dacewa da daren Lailatul Qadari. Waɗanda Allah yake wa rahama da jin kai da afuwa da gafara, Allah ya sa da mu a ciki. Allah ya gyara rayuwar mu, ya inganta ta, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Wassalamu alaikum.